Tun daga lokacin da Nijar ta sami 'yancin kanta yau shekaru 66, alƙalumman ƙididdiga na harkokin ilimi da ƙasar take amfani da su na aiki ne da alƙalumman ilimin boko ko na yaƙi da jahilci da ake koyarwa a makarantun bokon ƙasar kawai, ba tare da la'akari da tasirin da karatun Alƙur'ani yake yi ba wajen bunƙasa harkokin ilimin miliyoyin jama'a a ƙasar. Domin fuskantar wannan matsala ce dai babbar majalisar shawara ta ƙasar Nijar ta baiwa shugaban ƙasa shawarar da ya amince a nan gaba a dinga lissafa ilimin Alƙur'ani a alƙalumman ƙididdiga ci gaban ilimi a ƙasar. Kuma Sayyadi Abubakar Sheikh Usman Sanam, shugaban makarantun Alƙur'ani kana shugaban shirya gasar musabakar Alƙur'ani a babban gidan radiyo da talabijin na ƙasar Nijar, ya bayyana farin cikinsa a game da waɗannan shawarwari, yana mai cewa.
Wanga abu abu ne wanda muke jira. Saboda ƙasanmu kashi 99 musulmi ne. Alƙur'ani shi ne ya kamata ma ya zo ilimi na farko gaban dukkan wasu ilimomi da za a nema. Sai ka ga mutum wai firamare yayi ko sai i ɗai yana cikin waɗanda an rubuta su cikin masu ilimi na ƙasa, amma kai da ka karanta Alƙur'ani tun da Baƙara har Nasi, ka sabke shi, ka komo ka hardace shi, kuma ka rubuta shi, amma a ce wai kai ba a rubuta ka cikin ilimi na ƙasa ba, kuma ba a ɗauke ka komi ba, kamar wanda dai kai baka san komi ba.
Shekaru da dama dai makarantun koyon harshen Larabci a Nijar na koyar a aji da darasi na tarbiyyar addinin Musulunci, inda ake koyar da karatun fikihu da tauhidi da sauran karatu na gyaran ibada. Sai dai wannan darasi ana amfani da shi ne kawai a aji, ba tare da aiki da shi ba a jarabawar bakaloriya ta neman shahadar shiga jami'a. Wannan ta sanya a yanzu majalisar shawara ta ƙasar ta Nijar ta baiwa shugaban ƙasar shawara da ya ba da umarnin sirka daga yanzu darasin tarbiyyar Islama a cikin jarabawar bakaloriyar a fannin koyon Larabci. Kuma Ustaz Ali, ɗaya daga cikin manyan malaman makarantun koyar da Larabci a Nijar, ya nuna fa'idar da ke tattare da wannan shawara idan har ta samu karɓuwa.
Muna karantar da tarbiyyar Islamiyya tun firamare, amma an zo wajen jarabawa bac ba a sata. Wannan yake rage mata muhimmanci, yara ba su ba abin muhimmanci saboda abin ba za a ƙirga shi ba wajen abubuwan da suke iya taimakawa ka ci jarabawa. To yanzu da gwamnati aka ba da shawarar cewa a sanyo wannan karantarwa cikin jarabawa, yaran mu za su ba da muhimmanci wajen tarbiyyar Islamiyya.
Yanzu dai al'ummar musulmi a ƙasar ta Nijar ta zara ido daga amsar da shugaban ƙasa zai bayar a game da waɗannan shawarwari da 'yan majalisar suka shigar a gabansa. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna maku fata alkhairi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Alhamis, yau jeudi, ranar Alhamis 21 ga wata na biyu na Musulunci, Safar, hijira 1448, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma a 6 ga wata na takwas, Août ko Augusta, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina fatar an saurari wannan audio da kunne na basira. Kamar yadda kuka ji a cikin wannan labaru, tabbaci haƙiƙan Conseil Consultatif de Refondation sun yi matuƙar ƙoƙari na ganin gwamnati ta kula da ɗalibai waɗanda suke karatu ta ɓangaren wato addinin Musulunci, abin da ya shahi bakaloriya ta Larabci da makamantansu. Wannan tabbaci haƙiƙa an tabbatar da shi a cikin wannan session aka gudanar da shi. Kuma ni shaida ne, domin lokacin da aka yi wannan bayani, aka kawo wannan shawara a commission, ina nan wannan wuri zamne. Saboda commission kinmu ce éducation, santé, affaires sociales. Tabbaci haƙiƙan Conseil Consultatif de Refondation suna matuƙar ƙoƙari da yin aiki da ba da shawarwari na gari wajen ganin an gina Nijar sabuwa.
Kowane daga cikin ministrori waɗanda aka buƙata an kiraye su a nan assemblée, kuma an tattauna da su akan ayyuka da matsayin da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya ɗora musu, da irin matsalolin da mutane suke fuskanta dangane da matsayin da suke da shi. Ma'ana, in aka ɗauki éducation kenan, ministre wadda ta shahi haraka lakwal, kaga an kiraye ta. In ka ɗauki ministre na commerce, an kiraye shi. Tunda ita radda ma aka kiraye, akwai wasu ministrori guda uku wanda radda aka kiraye su da sahe suka zo can aka yi bayani, wallahi tun da sahe ake zamna a assemblée sai ƙarhe 9 na dare. Kuma suna nan zamna ana tambayoyi, ana kai musu koken talakawa da matsalolin da talakawa suke fuskanta dangane da nauyi wanda aka ɗora musu, ma'ana wanda su ne ke jagoranta wannan ɓangare, kuma ga matsalar da ake fuskanta don su san yadda za a gyara. Saboda haka conseillers ne suna matuƙar ƙoƙari, kuma su ma kansu ministrorin da ke zuwa assemblée ana musu tambayoyi, kuma suna ba da amsa, suna fahimtar da al'umma dangane da abubuwan da akwai na cikas da matsaloli da kaza da kaza da kaza da kaza. A yi magunguna wanda ba su da adadi, wanda ba zai iya kawo raskwana in ce da kaza da kaza, magunguna na masu yawa, tunda ba minister guda ne aka kira ba, ministrori ne da yawa. Kuma ya aka zo za ka yi bayani, kuma talakawa za su yi bayani akan matsalolin da suke fuskanta. Yanzu in ka ɗauki minister na commerce, mafi yawan tambayoyi da buƙatocin da talakawa suka kai conseil consultatif na talaka shine harkar siminti. Kuma an ce za a ɗauki matakai ƙwaƙƙwara game da wannan matsala. Ka gani? Ya aka kuma wajen éducation, an tattauna sosai tun daga sahe ƙarhe 9 da aka shiga assemblée sai ƙarhe 9 na maraice na dare ana bayani. Saboda haka wasu kullum abin da suke ƙoƙari su gani a cikin wannan tahiya ta refondation kuskure suke biɗa. Yanzu ga magana nan ta baccalauréat na Larabci, a sa tsari na Islam a cikin tsarin karatun Nijar. Baka ji wanda ya hito ya yi magana ba, duk da abun arziki ne an kai. Sai ɗan jarida kawai ka ji gashi shina ba da bayani. Ba wani mutum wanda ka ji ya hito ya yaba ko shi jinjina, shi nuna ma duniya ko shi nuna ma shugabanni wannan abu ne mai kyau wanda ya dace a tabbatar da shi a ƙasar mu ta Nijar. Amma da an yi wani ɗan abu wanda kaka ganin kuskure na kai ga idanunka, to a wannan lokaci zai ka kawo kyamara, kana bayani, kana kunhon baki, kana cin zarafin mutane, kana nuna mutane ba su aikin komi, abin da ya yi hwara, ya yi masa, ya yi sure, ya yi kaza, ya yi kaza. To tabbaci hakika abin da kullum muke nuna ma al'umma, wannan nauyi ne wanda Allah ya ɗora muna, kuma shugaban ƙasa ya ɗora muna, ya yarda mu zamanto Conseil consultatif de refondation a ƙasar Nijar. Ko ta hanyar da kaka gani, ko ta hanyar da kaka ji, ko wadda baka gani, ko wadda baka ji, wallahi tallahi ko da wani lokaci muna ƙoƙarin kawo wa abubuwan da za su zamo wa sauƙi ne ga al'umma. Wani abu ba sai an yi shi ba gaba ga idonka, wani abu ba sai an yi shi ba ka jiya. Lokacin da duk aka ga abubuwan da za su takura talaka waɗanda babu ci gaba a cikinsu, mai da ƙasa bayana, wallahi lokacin da za a bayani kai baka sani ba. Da haka ku bar zargin bayan Allah, ku bar zargin bayan Allah. Mi annawa wanda ya huce in ba da shawara a yi abu mai kyau? In an yi abu mai kyau zai rage ni na? Ba zai rage ni ba, illa ya ciyar da ni gaba, kuma a yi alfahari da kasancewar mu conseil consultatif ko. To don me za ni baƙin ciki game da in haɗi kukan talakawa game da matsalolin da suke ciki? Don mi? Sai ka zama ka yi nazari. Ko ni Conseiller consultatif ko babu ni conseiller consultatif, ni a bayan mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Abin da nake so a ce yayi daidai, ba a ce bai yi daidai ba. Ana fahimta? Saboda haka mu kullum abin da muke so a cikin wannan tahiya, talakawa su ji daɗi, su yi alfahari da wannan tahiya, su ji daɗi da irin mulkin da aka zo musu da shi na refondation wanda ya saba ma sauran mulkan da suka gabace mu. Wannan shine abu alfahari mu a gare mu. Da haka ko da wani lokaci muke kira zuwa ga al'umman mu ta ƙasar Nijar, wallahi ku kwantar da hankalinku. Tun a can Yamai na yi bidiyo game da haka, na ce muku ni shaida nake. Kowane daga cikin wanda aka ɗora ma nauyi na conseiller iya tashi, matsalar da suke fuskanta garinsu ita ce shika magana. Muna da matsalar kaza, akwai matsalar kaza, akwai bayanin kaza, akwai kaza, akwai kaza. Kowane ya tashi magana da shi kai akan talakawan shi. Sa'annan kuma suna kawo haƙƙin amana da nauyin da aka ɗora musu. Suna ka bayani akan idanuwa da talakawa suka sanya su gani shin za a yi daidai ko ba za a yi daidai ba. Wannan duk mun ji da kunnuwanmu a cikin assembly. Kowane ya tashi yana kawo koken talakawa na, ba koken kanshi ba. Da haka ba abun zargi ne ba wallahi. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka saukar da arzikinka a ƙasar mu ta Nijar. Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tiani, da shi da dukkan mambobin da suke kama masa a cikin wannan gwamnati mai albarka, tun daga babbar kujera har ƙaramar kujera, bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Jami'an tsaron mu FDS, Allah ka ci gaba da taimakon su, Allah ka ci gaba da ba su nasara akan makiya, Allah ka ci gaba da tsare mana su. Allah mun baka amanar su, duk inda suka tinkari makiya Allah ka ba su nasara, duk inda makiya suka tinkaro su Allah ka durƙusar da makiya. Makiyan ƙasar Nijar na bayyane da na ɓoye, Allah mun haɗa ka da su, Allah ka yi mana maganin su. Makiyan ƙasar Nijar na cikin gida da na waje, Allah mun haɗa ka da su, mun gama ka da su, Allah ka yi mana maganin su. Makiyan ƙasar Nijar jar fata da baƙar fata, Allah mun haɗa ka da su, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka darkake su darkakewa bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.